Shi annabi yana ba da sallah, sayyidina Abubakar yana koyi da annabi, shine ladan, yana daga murya, mamu kuma suna koyi da sallar sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu wannan sallah. Ya malamai suka gane cewa annabi ne ya limanci? Saboda shine a gefen hagu. In za ku yi sallah ko biyu, mamu yana tsayawa a gefen daman liman. To wannan ne dalilin da yasa aka gano cewa wane ne ya kasance liman, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan an yi wannan sallah an kammala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayin Allah nasiha, ya tunatar da jama'a Allah. Aka sake ɗauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka sake dawo da shi cikin gida. Washe gari ranar Litinin, annabi da ya koma gida bai fito la'asar ba, bai fito magariba ba, bai fito isha ba, jikin ya sake rikicewa, ya ƙara zafi. Wani abu ya faru ana sallah asuba, kawai sai aka ga annabi ya ja labulan ɗakin Aisha radiyallahu anha, ya fito ya tsaya a cikin masallaci yana kallon sahabbai ta gaba. Sahabbai an jera sahu ana sallah asuba, sayyidina Abubakar yana limanci. Annabi da ya kalle su duk sahabbai sun kura masa ido. Annabi ya wani murmushi da fara'a. Annabi idan ya murmushi da fara'a, Anas dan Malik ya ce za ga fuskar ta yi haske kamar farin wata aka bantaro, saboda hasken fuskar sa idan ya murmushi. Sayyidina Abubakar fara'a da farin ciki ya cika zuciyarsa, sahabbai zuciyarsu ta cika da farin ciki, har sai da kingin kaɗan su yanke sallar saboda tsabar murna da ta same su a wannan lokaci. Annabi sai ya musu nuni, ku ci gaba da sallah kar ku yanke. Bayan annabi ya musu wannan fara'a, annabi sai ya koma cikin gida, sai ya sake labulan ɗaki. Yana komawa cikin ɗaki, yana sake labulan ɗaki, to shigar annabi ta ƙarshe cikin ɗakin kenan. Ashe annabi ya yi wa al'ummarsa kallon ban kwana ne, zuciyarsa cike da farin ciki, ga al'ummarsa suna tsaye da sallah kamar yadda ya karantar da su. Kai, manzon Allah bayan ya koma cikin gida da hantsi, jikin annabi ya ƙara yin zafi, annabi har suma yake a wannan lokaci. Aisha radiyallahu anha tace duka matan annabi mun zo mun taru a wajensa, muna tare a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta shigo cikin gida, ta zo ta ga jikin annabi. Aisha tace baka ga tafiyar, ba ku ga tafiyar Fatima ba, gwanin ban sha'awa. Tace miyatu ha mishiyata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tace yadda annabi yake tafiya haka Fatima take tafiya. In Fatima tana tafiya yadda take step ɗinta yadda kasan annabi ne yake tafiya a wannan lokaci. Yace da Fatima ta shigo, duk yadda annabi ke jin wahalar zazzaɓi da rashin lafiya, sai da ya mata maraba, yace marhaban bibnati, maraba da yata. Annabi yace ku zaunar da ita a gefen haguna. Aka zaunar da ita kusa da annabi, dab da annabi a gefen hagunsa. Annabi sai ya raɗa mata wata magana a kunne, mata da ke zaune babu wacce ta ji me ya gaya Fatima. Amma annabi yana faɗa mata wannan magana, kawai sai mata suka ga Fatima ta fashe da kuka a wannan lokaci. Sai annabi ya ƙara raɗa wa Fatima wata magana, sai aka kuma ta fashe da dariya a wannan lokaci. Aisha ta ce ban taɓa ganin dariya da ta biyo bayan kuka immediately ba kamar irin yadda na gani a wajen Fatima a ranar. Ta ce wannan yasa na kasa daurewa, sai na tambayi Fatima, na ce me annabi ya gaya miki? Fatima ta ce ma kuntu li afsha sirr Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba zan tona asirin da annabi, sirrin da annabi ya gaya min ba. Ta ce bayan annabi ya mutu sai na ƙara tambaye ta me annabi ya gaya miki? Ta ce yanzu tunda annabi ya bar duniya zan gaya miki abin da ya gaya min. Da ke ga na fashe da kuka, annabi ya faɗa min cewa a kowace shekara mala'ika Jibril yana zuwa ya masa ya karɓi bita Qur'ani a wajensa a kowace shekara sau ɗaya a cikin watan Ramadan. Ya ce amma wannan Ramadan ɗin sau biyu mala'ika Jibril yana zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin bita Alƙur'ani. Ya ce wannan alama ce ta da ƙyar zan tsallake lokacin da zan bar duniya ya zo, kuma ke ce za ki fara bina in na mutu cikin iyalaina. Ta ce raɗaɗi da baƙin cikin mutuwar annabi shi yasa na fashe da kuka. Ta ce ina cikin wannan kuka sai ya raɗa min magana ta biyu, ya ce ba za ki farin ciki da murna ba, ke ce za ki zama shugabar mata a gidan aljanna ranar tashin alkiyama. Idan kiyama ta tsaya mata za a taru a aljanna gaba ɗaya a yi bikin naɗa Fatima radiyallahu anha shugabar mata 'yan aljanna gaba ɗaya a gidan aljanna. Jin wannan sarauta da za a bata a gidan aljanna ta ce ita ta sa ta dariya a wannan lokaci. Waye so mana da wannan labarin? Aisha radiyallahu anha. Da Aisha abokiyar gabar Fatima ce, za ta kawo wannan labarin? Ba za ta kawo wannan labarin. Da Fatima ta san Aisha abokiyar gabar ta ce, za ta faɗa mata sirrin da ta yi da ita da babanta? Ba za ta gaya mata ba. Matan annabi da 'ya'yanta da sahabban annabi masoyan juna ne. Ku saurara ku ji. A wannan lokaci Aisha radiyallahu anha take cewa manzon Allah na yi ta yi masa, wato sanda yake da lafiya Idan ya ji zazzaɓi yakan tofa wato kula'uzai wato ainihin a hannunsa, mu'awwazat, wato mu'awwizat, ya ainihin shafa a jikinsa. To lokacin da yake wannan kwanciya ta rashin lafiya, to ni ma na rinka tofa masa wa'annan ayoyin da na san yana tofawa kansa. Ta ce amma ba a hannuna nake tofawa in shafa masa ba, hannunsa nake kamawa sai in tofa masa a hannunsa, domin hannunsa hannu ne mai albarka, sannan in kama hannun in shafa masa jikinsa da hannunsa a wannan lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana cikin wannan hali, Aisha radiyallahu anha tace daga abin da nake wa Allah godiya a kansa, annabi ya mutu a ɗaki na a ranar kwana na, ina rungume da shi yana kwance a jikin kirjina, kuma bai mutu ba sai da Allah ya haɗa yawun bakin shi da yawun bakina. Aka ce ya kai Allah ya haɗa yawun shi da yawun bakin ki gashi bai da lafiya? Ta ce ina riƙe da shi sai ga ƙanina Abdurrahman ibn Abi Bakar ya shigo da ashwaki a hannunsa. Sai na ga annabi ya kura wa ashwakin ido, na san annabi mai son ashwaki ne. Sai na ce kana so ne? Sai mun ishara yana so. Ta ce sai na karɓa, da na taɓa sai na ji ashwakin yana da tauri, sai na tattauna shi da bakina sai da ya laushi, yawuna ya jiƙa shi ya laushi sosai. Sannan na miƙa masa, annabi ya goge ainihin wato haƙoransa a wannan lokaci, haƙoransa suka ƙara haske, sannan ya miƙo min. Ta ce to sanda na miƙa masa akwai yawun bakina ya sa a bakinsa, kun ga yawun bakina ya haɗu da yawun bakinsa kamin ya bar duniya. Ta ce lokacin da ya gama gogewa ya yi haka zai miƙo min wannan ashwaki, ta ce sai na ga ashwakin ya faɗi daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce a wannan lokaci sai na ji annabi ya faɗi wata magana yana cewa fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la, ya Allah tare da jama'a madaukaka, ya Allah tare da jama'a madaukaka, ya Allah tare da jama'a madaukaka. Fadima ta ce nan take sai na gane an ba annabi zabi ya zauna a duniya ko ya koma wajen Allah, ya zabi ya koma wajen Allah, fir rafiqil a'la. Kai Allahu akbar. Wa kenan? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamin ai haka sai ga annabi Allah ya karɓi rayuwar shi. Sai maganar me? Yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanka da likafani. Ayi wa annabi wanka ranar Talata. Kwamiti aka yi masu yi wa annabi wankan gawa, mutum bakwai aka naɗa domin su yi wa annabi wankan gawa, ba mutum da ya wanke shi ba. Kwamiti na mutum bakwai suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wankan gawa. A cikin su akwai Abbas, babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai Fadl ibn al-Abbas, akwai Kusam ibn al-Abbas, sannan akwai Usama ibn Zaid, shi ma yana cikin waɗanda suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanka. Sannan akwai Shaqaran, shi ma yana cikin waɗanda suka yi manzon Allah wanka. Akwai Sayyidina Ali radiyallahu anhu, yana cikin waɗanda suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanka. Sannan akwai Aus ibn Kaula. Waɗannan mutane guda bakwai su ne kwamiti da suka wanki gawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo za su yi wa annabi wanka, sai suka fara tattaunawa tsakaninsu, yaya za a yi a wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a tube masa riga kamar yadda ake tube wa mutane, ko kar mu tube masa riga. Suna tunanin ya za su yi, nan take sai Allah ya turo bacci ya kwashe su. A cikin bacci sai suka ji ana ce musu kar ku kuskura ku tube wa annabi riga, ku masa wankan gawa da rigarsa a jikinsa. Ana faɗa musu wannan magana sai suka farka. Kowa sai ya ce ga abin da aka faɗa masa, wannan ma ga abin da aka faɗa masa. Nan take suka ce to abin da za su yi kenan. Suka rinka zuba masa ruwa ta sama rigarsa, suna wanke shi ta sama rigarsa, ba su sa hannunsu na taɓa fatar jikinsa ba. Da haka suka masa wanka suka tsaftace shi. Duk irin abin da ke fitowa daga jikin mamaci na najasa ba ga wanda ya fito daga jikin annabi ba, saboda annabi shi mai tsarki ne, yana da rai har bayan mutuwarsa manzon Allah mai tsarki ne. Bayan su yi wa annabi wanka da ruwa da magarya, sannan aka zo aka sa wa annabi likafani. An masa likafani da fararen wato ainihin mayafai guda uku, mayafan kuma na auduga, audugan ma saƙar Yaman, suhuliya, dangantaka ce zuwa ga wani gari a ƙasar Yaman, suna saƙa fararen mayafai. Da irin wannan mayafan aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam likafani, ba riga ba rawani. Bayan an gama likafani ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan aka je aka binne shi. Ɗaya daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce wallahi ban yadda annabi ya mutu ba sai da na ji ƙaran magirbi ana tona kabarin annabi, daga nan na gane annabi ya tafi ya bar mu har abada. Manzon Allah ya bar mu kuma sai dai mu haɗu da shi idan Allah madaukin sarki ya ba mu kyakkyawar cikawa. Ya ku bayin Allah, idan wayannan bayin Allah na ƙwarai sun yi kyakkyawar cikawa irin wannan, Allah ya karɓe su, wane ne zai saura a cikin mu? Akwai wanda sai ya gama zina ya mutu da janaba ta zina ya tafi wajen Allah. Akwai wanda sai ya gama luwaɗi ya mutu. Akwai wanda sai ya yi ƙarya ya mutu. Akwai wanda sai ya sha farfesu da kuɗin haramun ya mutu. Akwai wanda sai ya yi kisan kai ya mutu. Wani sai ya yi fashi ya mutu.
Wani sai ya yi sata ya mutu, wani sai ya yi zalunci ya mutu, wani sai ya yi ta'addanci ya mutu, wani sai ya sha giya ya mutu, wani sai ya yi iskanci ya mutu, wani sai ya yi fitsara ya mutu. Wasu bayin Allah kuma suna cikin ibada, suna cikin ayyuka na ƙwarai, sai Allah ya karɓi rayuwarsu. Hanzala ibn Amir yana kwance da matarsa akan gado, sai ji ana kira za a tafi jihadi, ya ce ke sake ni. Tana sakin shi ya taso ya sauko da gadon, bai wankan janaba bai ɗauki rigarsa ya sa, ya ɗau takobi ya je faken daga ya samu shahada. Sai ga mala'iku Allah ya turo suna yi wa gawar Hanzala wanka. Daga na ke ce masa Hanzala gasilul mala'ika. Mala'iku suka yi wa gawarsa wanka. Sa'ad ibn Mu'az lokacin da aka ba annabi labari ya mutu, manzon Allah ya tashi da sauri yana tafiya wajen jana'izarsa, sai sauri yake. Aka ce ya Rasulullah, saurin me kake? Yace ina jin tsoro kada mala'iku su riga mu isa su yi masa wankan gawa kamar da suka yi wa Hanzala, ni nake so in masa wankan gawa da kaina. Haka suka kama hanya suka je. Manzon Allah a wajen sallar jana'izar Sa'ad ibn wato ibn Mu'az, annabi bai taka tafin kafarsa, akan yatsun kafarsa yake tafiya. Aka ce ya Rasulullah, me yasa yake tafiya akan yatsun kafarka? Yace Allah ya turo mala'iku sun cika makabartar gaba ɗaya, suna yi taya musulmai da mala'iku za a yi sallar jana'iza. Yace ba inda zan dora kafata sai na jira mala'ika ya janye fifiken sai ya samu inda zan dora kafata. A lokacin da aka ɗauko gawar, sabai suka ce ya Rasulullah, ga mu ɗauke da gawa ba ma jin nauyinta. Annabi ya ce ya za ku ji nauyinta bayan tare da mala'iku ake ɗaukar gawar? Manzon Allah ya ce al'arshin Ubangiji sai da ta girgiza saboda mutuwar Sa'ad ibn Mu'az. Amma kun san wani abun ban mamaki? Shi ma sai da kabari ya matse shi. Annabi ya ce matsewar kabari, bakda ta kabari, launa jamin ha ahadun lana jamin ha Sa'ad ibn Mu'az. Da akwai wanda zai tsallake kabari bai matse shi ba da Sa'ad ibn Mu'az. Ya ku bayin Allah, Amr ibn al-Jamuh a wajen jihadi Allah ya karɓi rayuwarsa, ya yi kyakkyawar cikawa, ya koma zuwa ga Allah a lokaci mai kyau, yana cikin ibada a wajen jihadi Allah ya azurta shi da samun shahada. Ja'far Tayyar dan uwa ne na jini na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ja'far ibn Abi Talib. Sanda za a je yaƙin Muta, manzon Allah ya nada komandoji guda uku. Yace komanda na farko shine Zaid ibn Harisa, fa in qutila fa Ja'far ibn Abi Talib, fa in qutila fa Abdullah ibn Rawaha, fa in qutila falyaktar almuslimuna bainahum amiran minhu. Annabi ya ce komanda a fagen daga shine wa? Zaid ibn Harisa. Annabi ya ce in ya mutu Ja'far ibn Abi Talib, in ya mutu Abdullah ibn Rawaha, in shi ma aka kashe shi a zaɓi sabon komanda a yi mutum na gaggawa a ci gaba da ɗauki ba daɗi, ba komawa gida, forward ever backward never. Zaid ibn Harisa ana cikin jihadi ya samu shahada. Wa zai karɓi tuta? Ja'far ibn Abi Talib. Yana karɓar tuta, ga tutar annabi a hannunsa ɗaya, ga takobi a hannunsa ɗaya, yana jihadi yana rera waƙoƙin begen aljanna, yana ya habbazal jannatu wa qatirabuha tayyibatun wa baridun sharabuha arrumu rumun qaddana azabuha alayya illa qituha dirabuha. Yana waƙa begen aljanna daga inda yake. Sahabi kamin ya samu shahada daga inda yake ke fara jin kanshin aljanna. Kafir ya zo ya sare hannunsa na dama, hannun da ke riƙe da tuta, ya jefa da takobi ya riƙe tutar da hannun hagu, kar tuta annabi ta faɗi ƙasa. Wani kafir ya zo ya sare hannun hagu, ya ɗauki wannan dungulmin da wannan dungulmin ya ƙaƙube tutar, tutar annabi ba za ta je ƙasa ba. Sai da wani kafiri ya zo baru mai ya sa takobi ya tsaga shi biyu a wannan lokaci. Kamin tutar ta faɗi ƙasa, Abdullahi bin Rawaha ya cafke tutar, tutar annabi ba za ta je ƙasa ba. Ya yi gaba yana jihadi, yana ya nafsi in lam tuqtali tamuti ma tamannati faqad uditi in fa'alti fi lahu ma huditi. Yana ya ke rai, ya ke rai, in baki mutu dan Allah ba ma za ki mutu. Ko ba za ta mutu ba? Za ta mutu. In lam tuqtali tamuti, in baka mutu saboda addini ba ma za ka mutu a banza. Ko ba za ka mutu ba? Wani farfesu zai sha cikin sai kumbura ya mutu. Wani zina zai ya ɗauko cutar kanjamau ya mutu. Wani na fira da yarinyar sakaruwarsa a Abuja, bai san ya iso fly over ba, aka yi kulikulin rakiya da shi dunguro ƙasa, sai dai a kunshe shi a buhu aka mai da shi ƙauyensu. An dai mutu ko ba mutu ba? Ya ce ko ba kashe ki a fagen daga ba, ya kere za ki mutu. Abin da kike buri gashi an baki, ga tutar annabi a hannunki. In kin aikata abin da waɗancan guda biyu suka aikata, Zaid bin Harisa da Ja'far bin Abi Talib, to kin shiryu kenan. Shi ma shahada yake nema, shi ma a wurin Allah ya bashi shahada. Yana mutuwa aka yi mutum aka zaɓi sabon komanda. Wane ne sabon komanda? Khalid ibn Walid Saifullah al-Maslul. Kun san wani abin ban mamaki? Hannayensa da aka yanke guda biyu saboda Allah a wajen jihadi, annabi sai ce ya gan shi a cikin mafarki Da fikafikai. Allah ya canja masa su da fikafikai guda biyu, yana tashi a cikin aljanna, yana cin 'ya'yan itatuwar gidan aljanna. Daga wannan ne ake ce masa Ja'far Tayyar, Ja'far mai tashi a cikin aljanna. Ya ku bayin Allah, wayannan sun mutu a wajen fagen daga, sun yi kyakkyawar cikawa, sun mutu cikin biyayya ga Allah. Akwai wanda ya mutu yana cikin aikin hajji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun zo za ku masa jana'iza, ku lulluɓe shi da likafanin, sannan ku masa likafani da wannan mayafi da yake yafe da shi, wannan haramin nasa da shi za ku masa. Kar ku shafa masa turare, wala tukammiru ra'sahu, sannan kada ku lulluɓe masa kansa. Me yasa? Annabi ya ce fa innahu yub'asu yawmal qiyamati mulabbiyan. Tunda ya mutu yana aikin ƙwarai, yana aikin haji, za a ta da shi ranar tashin alkiyama yana yin talbiya, yana labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Anas ibn Nadar, baffan Anas dan Malik ne, Allah ya kara masa yadda. Wallahi sanda aka je yaƙin Uhudu, wallahi a filin daga ake cewa mutane yana jin ƙanshin aljanna, yana jin ƙanshin me? Aljanna. Aka ce wani irin ƙanshin aljanna kake ji? Yace wannan ƙanshin da nake ji na aljanna ne. Aka ce ta ina yake busowa? Yace ta wajen dutsen Uhudu ta ƙanshi yake busowa. Da daga nan aka gane shahada zai samu. Kuma a wannan fagen daga Allah madaukin sarki ya azurta shi da shahada, ya kama hanya ya tafi aljanna. Usairim da ba abin da yake gaba sai annabi, maƙiyin addini ne. Daga baya sai ji annabi zai je jihadi. A ranar Allah ya cusa masa imani, ya karɓi kalmar shahada, ya tafi wajen jihadi. Sahabbai ba su san da shi ba, an jijji masa rauni bai karasa mutuwa ba. Yana kwance sahabbai suka same shi, suka ce kai ko me ya kawo ka? Ya ce ai bayan taho kuna musulunta shine na taho domin in taimaki annabi. Ya gama ba da wannan labari, Allah ya turo mala'ikan mutuwa ya zara ransa. Yana zuwa ana ba annabi labari, annabi ya ce huwa fil janna, yana cikin aljanna. Abu Hurairah ya ce ma salla lillahi salatan qaddu, bai yi sallah ko kwara ɗaya ba a rayuwar shi. Yanzu ya musulunta, yanzu ya samu shahada kamin lokacin sallah yayi, bai taɓa yin sallah ba kuma ta zarce zuwa aljanna ran tashi alƙiyama. Saboda ya samu mai, ya samu kyakkyawar cikawa. Ya ku bayin Allah, daga alamun da ake gane bawa ya samu kyakkyawar cikawa, a ji yayi kalmar shahada yayin da zai mutu. Ba ana nufi in baka yi kalmar shahada zaka mutu ba kai dan wuta ne, a'a, sai dai alama ce ta kai kyakkyawar cikawa. Ana sa maka rai direct aljanna zaka je, saboda manzon Allah ya ce man kana akiru kalamihi la ilaha illallah da kalal janna. Duk wanda maganarsa ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah zai shiga aljanna, inji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alama ta biyu da ake gane mutum ya yi kyakkyawar cikawa shine an ya muta wato ainihin birashil jabin, a ga goshinsa yana zufa yayin da zai mutu. Saboda hadisin Buraida, lokacin da yake Kurasan, wani dan uwansa bai da lafiya, ya je duba shi, sai ya goshinsa yana zufa, sai ya ce Allahu akbar. Aka ce kabbaran me kuke yi? Ya ce mutumin nan yayi sa a cikawa, ga goshinsa yana zuba. Na ji annabi ya ce almuminu ya mutu bi araqil jabin, mumini yana mutuwa ne tare da zubar goshi. Wannan goshin nasa da yake zuba alama ne na ya samu kyakkyawar cikawa. Alama ta uku da ake gane kyakkyawar cikawa, ka mutu ranar juma'a da rana ko ranar juma'a ko daren juma'a, wannan ma dukansa alama ne na ainihin wato kyakkyawar cikawa. Me yasa ya zama alama na kyakkyawar cikawa? Saboda hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce man mata yawmal juma'a aw lailatul juma'a, duk mutumin da ya mutu a ranar juma'a ko kuma ya mutu a daren juma'a, to wannan mutumi za a kare shi daga fitinar kabari. Tambayoyi da jarrabawa da fitina ta kabari Allah zai kare shi. Jama'a ku ce Allahu akbar, ku ce Allahu akbar, ku ce Allahu akbar. Sheikh Abubakar Imam Ikara, mataimakin shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa ne baki ɗaya shigo, Allah ya saka masa da alkhairi. Alama ta huɗu da ake gane bawa ya samu kyakkyawar cikawa shine ya mutu a fagen daga. Wannan ma alama ce ta ya samu kyakkyawar cikawa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shahidi yana da abubuwa guda huɗu, babu mai, guda shidda, babu mai su sai shahidi, shi kadai yake samun su. Wasu abubuwa ne waɗannan guda shidda? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu na farko da shahidi yake da shi, yayin da zai mutu za a nuna masa gidansa a aljanna. Shahidi yayin da digon jininsa zai zuba ƙasa, duk laifin da yawa Allah, Allah zai gafarta masa. Shahidi saboda mutuwar shahada da ya samu, za a masa ainihin wato za a kare shi daga azabar kabari. Abu na huɗu, za a kare shi daga faza'ul akbar, firgita ta ranar tashin alkiyama. Abu na biyar, za a ɗaura masa aure da 'yan matan aljanna guda 72. Abu na shidda, za a yi wa 'yan uwansa na jini guda 70 rangwamen azaba saboda an samu shahidi kwara ɗaya tallin tala cikin zuri'arsu. Wannan ka mutu a wajen ka samu shahada shi ma alama ne na ka ainihin samu kyakkyawar cikawa. Malamai sun ce in ka roƙi shahada da kyakkyawan niyya, To ana sa ran Allah ya baka wannan lada ko da baka samu shahadar ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sa'ala Allah ash-shahadata bi sidqin ballagahu Allahu manazil shuhada wa in mata ala firashi. Duk wanda ya roki Allah shahada da kyakkyawan niyya da gaskiya, Allah zai kai shi matakin shahidai ko da akan gadon sa ya mutu. Ya Allah, muna roƙonka shahada ko akan gadon mu muka mutu, Allah ka ba mu ladan shahada. Abu na biyar da ake ƙara gane kyakkyawar cikawa, ka mutu akan hanyar jihadi ko ba a wajen jihadin ka mutu ba. Idan za a je jihadi ka faɗo a mota ka mutu, aljanna za ka wuce, shahada ka samu. In maciji ya sare ka ka mutu, shahada ce. In kunama ta harbe ka ka mutu, shahada ce. In gini ya faɗo a kanka ka mutu, shahada ce. In ka faɗa rijiya ka mutu, shahada ne. Yayin da zaka je jihadi, ko da menene ya jawo mutuwar ka, aljanna zaka tafi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi ma shahada ne. Bayan wannan, alama da ake ƙara gane samun shahada wato shine a ga mutum ya mutu yana ribat. Abin da ake cewa ribat shine ba musulunci kariya da security, kamar irin aikin da yan agajin nan suke yi, aiki ne na ribat. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ribatu yawmin wa laila fi sabilillah khairun min siyami shahrin wa qiyamihi. Kayi ribadi na yini ɗaya da dare ɗaya ya fi kayi azumin wata ɗaya, kayi sallar dare ta wata ɗaya. Idan ka mutu wajen ribadi kuma, manzon Allah ya ce za a ci gaba da gudanar maka da ladan aikin ka har kiyama ta tsaya, sannan Allah zai kare ka daga azaba ta kabari. Dan agaji, wannan da kuke aiki da kuke aiki ne mai albarka, Allah ya ƙara tabbatar da ku akan wannan aiki. Alama ta gaba da ake gane mutum ya kyakkyawar cikawa, ka mutu bayan ka gama aiki na ƙwarai. Ka gama sallah ka mutu, ka gama aikin hajji ka mutu, ka gama azumi ka mutu, ka kyautata wa babanka ka mutu, ka ziyarci yan uwanka da jini ka mutu, ka kyautata wa makwabci ka mutu, ka karanta Qur'ani ka mutu. Wannan ma mutuwa ce mai kyau, domin mutuwa ce da aka yi akan aiki na ƙwarai. Kuma wani abin da zai baku sha'awa, wallahi ahlus sunna Allah yana azurta bayin Allah a cikin ku da yawa da irin wannan mutuwa. Sheikh Jafar Mahmud Adam ya mutu yana mai? Ya mutu yana mai? A ina? Wace sallah? A wace rana? Alama ce take kyakkyawar cika ko ba alama bace? Allah ka ji kan Sheikh Abba Aji, da shi muka aikin hajji. Wannan aikin hajjin dattijo ne, kansa duk yayi furfura wajen da'awa zuwa ga sunna. An gama aikin hajji tsafta da shi. Annabi ya ce alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Karɓar ɗan aikin hajji bai da sakamako sai aljanna. Ina garin Makka ake ban labarin malam bai da lafiya. Wani ɗan uwa ɗalibi yake gaya mu. Na ce masa yana ina? Yace an kwantar da shi a wata asibiti a Shari Mansur. Na ce binciko mana asibitin, ina so in je duba jikin shi. Kamin ya binciko asibitin ya gaya mun asibitin, sai aka sanar da mu Allah yi wa malam rasuwa. Aka yi jana'izarsa. Ya gama aikin hajji, Allah ya karɓi rayuwarsa bayan an yi tsayuwa Arfa da shi. Kyakkyawa cikawa ce ko ba kyakkyawa ce? Mutuwa ce bisa aiki na ƙwarai ko ba mutuwa ce bisa aiki na ƙwarai ba? Mun dawo Najeriya, alaran Sani Sahabi Ruga Igi, alaraman da muke tafsiri da shi a Sokoto, alaraman da ya ja baki an fake da guzuma a harbi karsana. Tun da yake a rayuwarsa bai taɓa aikin hajji ba sai bana. Tun da yake a rayuwarsa sai da wajen kwana 45 a Saudiya. Ya dawo an samu wannan gafara, aka shiga dawa. Ya mutu ran Asabar, ranar Juma'a shi ya sallar Juma'a masallacin Juma'a na daidai a garin Abuja. Da daddare aka yi walima, yi wa'azi awa 1.5, kasa ɗin yana nan 90, wa'azin da ya da daddare, washe gari zai mutu da safe ba. Da safen shi ya musu limancin sallar asuba. Bai taba yi musu doguwar sallah irin wacce musu ranar da safe ba, don sai da ya karanta Suratul Ahzab daga farkon ta har ƙarshen ta. Ashe sallar ban kwana da duniya yake. Suratul Ahzab ya karanta daga farko har ƙarshe. Sannan ya shigo mota ya kamo hanya zai zo Huntuwa mu yi wa'azi, daga nan ya wuce Maradun akwai wa'azin da za a yi. Ya kamo hanya, kamin ya iso Kaduna suka yi accident, mutum biyar suka mutu a mota har da shi a ciki. Kun san wani abun ban mamaki? Direban yana cikin waɗanda suka yi surviving, bai mutu ba shi direban, Allah ya tsallakar da shi. Ya ce wannan yaro ya bashi mamaki, tunda suka shigo mota daga Abuja a gidan gaba yake zaune tare da shi da wani da direba a gidan gaba. Ya ce bai magana da kowa a cikin motar, tunda ya taso daga Abuja Qur'ani yake karantawa har inda motar ta yi accident ya cika yana karanta Qur'ani. Kyakkyawar cikawa ce ko ba kyakkyawar cikawa ce? Muna cikin wannan sai muka samu labarin shugaban wato ainihin Ahlus Sunna, Ihya'us Sunna na ainihin Nijar, Malam Yahaya. Dattijo ne, kansa yayi fari far saboda da'awa zuwa ga sunna. An gama aikin alkhairi, Allah madaukin sarki ya karɓi rayuwarsa. Muna cikin jin wannan sai muka samu labarin rasuwar Sheikh Ibrahim Khalil, darakta na da'awa na ainihin Ahlus Sunna wal Jama'a na ƙasar Ghana baki ɗayanta. Wani matashi zakakuri haziki mai ƙoƙarin addini. Allah madaukin sarki ya karɓi rayuwarsa. Mun gama jin wannan sai ga rasuwar Malam Abubakar Husaini. Malam Abubakar Husaini Allah ya karɓi rayuwarsa a ranar Juma'a da Annabi ya ce wanda ya mutu ranar Juma'a ko daren Juma'a za a kare shi daga azabar kabari. Malam Abubakar Husaini yana Kano.
Abokin Malam Ja'far ne, ya gama digirinsa na farko a Jami'ar Bayero, ya gama master ɗinsa a Jami'ar Bayero. Jami'ar Sudan sun ba shi admission, zai yi digiri ɗinsa na uku a can. Ranar Alhamis darasinsa na safe da na rana da na dare duka sai dai har ƙarfe 10 da dare na karantarwa. Ya kwana ranar Juma'a da safe da shi aka yi sallah a masallaci, sallah asuba. Ya dawo cikin gida ya ɗan kishin gida, matarsa ta je ta duba shi sai ta samu ashe har mala'ikan mutuwa ya zara ransa an gama a wannan lokaci. Duk wanda aka ce masa ya mutu ma sai rasa to ya kai. Jiya ƙarfe 10 da dare muna tare da shi, lafiyarsa kalau yana karantarwa. Allah ya bashi iko, ya bashi lafiya, ya ta ayyukan ƙwarai sai da ya kammala ayyukan ƙwarai sannan Allah ya karɓi rayuwarsa. Wannan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa, muna gane hanyar nan da muke kai ta ce hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ku bayin Allah, bayan wannan mace idan ta mutu wajen naƙuda alama ce ta kyakkyawar cikawa, shahada ta samu, ana sa mata ran tafiya aljanna. Wanda ciwon ciki ya kashe alama ne, shahada ce ita ma karama. Wanda gini ya faɗo masa ya mutu shahada ce karama. Wanda ya nutse a ruwa ya mutu shahada ce karama. Wanda wuta ta ƙona shi kurmus ya mutu shi ma shahada ne karama. Wanda annoba ta faɗo ya mutu shi ma shahada ne karama. Wanda aka ainihin wato kashe shi, arna suka kashe shi saboda addininsa, ko aka kashe ka saboda kare dukiyarka, ko aka kashe ka saboda kare mutuncinka, ko aka kashe ka saboda kare iyalanka, wannan ma shahada ce. Da wannan muke fatan bayan Allah da aka kashe a Jos Allah ya karɓi shahada su gaba ɗaya. Ya ku bayan Allah, wayannan duka alamomi ne da ake gane bawa ya samu kyakkyawar cikawa. Ya Allah ka sa muna cikin masu samun kyakkyawar cikawa. Ya bayan Allah, na san na yi magana ta kusan awa 2, ga malam ya riga ya iso kuma dare ya ja, lokaci ya yi nisa, a nan gurin za mu takaita. Na san Zariya ba a dakatar da mai wa'azi sai dai a har zuwa lokacin da gari zai waye. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai wa zazzaga in sun yi aiki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi ga?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
To kitabuhu misik wa fi zalika
ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
fasil mutanafisun. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم.
Ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, me zan kira ne, wato ‘ya'yanmu matasa, ba don cewar wannan walima ce ta aure ba, da sai in sa yaron nan in ce yayi wa'azi akan kaza, amma ba zan sa wannan ba, amma an jima sai an yi akan wannan Allah da. An ci gaba da wa'azi da karatu. Lokacin da nake gabatar da wani yaro, na ce yaro ne abokin ku, ɗan uwanku, ba wai shekaru gare shi ba, nauyi muka ɗora mashi har kaga ga ya zama wani babba yanzu haka nan. Nauyi muka ɗora masa har zuwa yanzu ɗin nan yana nan yana karatu. Yaya kai ma kana so ka zama kamar shi? Kana so ka zama kamar shi? Kana so ka zama kamar shi? To wannan yaron ya hana kan shi gajiya, bai ɗauki gajiya ba. Ya rage wa kansa barci a awa 24, yakan samu awa 1 ko da minti 9 in ta ɗauro ya yi bacci. Wannan yaron ya yi ƙoƙari ya riƙa cika alkawari in an gayyace shi. Wannan yaron ya yi ƙoƙari ya duƙufa wajen nazarin Alƙur'ani. Wannan yaron ya yi ƙoƙari ya yi abin da yake tunanin in an kira shi domin sa.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن قرح فقد مس القوم قرح مثله. وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء. والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويعلم الصابرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a farfajiyar wannan masallaci, masallacin Dan Fodiyo, a kuma cikin garin Kaduna. Masallacin Dan Fodiyo masallaci ne mai tarihi, domin masallaci ne da limamin aƙida Sheikh Muhammad Rabi'u Daura yake limanci a masallacin. Masallacin Dan Fodiyo a kuma cikin garin Kaduna. Masallacin Dan Fodiyo masallaci ne mai tarihi, domin masallaci ne da limamin aƙida Sheikh Muhammad Rabi'u Daura yake limanci a masallacin. Malam Rabi'u ban taɓa je yayi wa'azi a rayuwarsa bai taɓa aƙida ba. In dai za a yi magana to aƙida dole sai an sama mata muhalli. Muna addu'a Allah ya tsawaita mana rayuwarsa, ya kare mana shi, ya kuma kare mana wato ainihin sauran malumanmu na sunna. Allah ta'ala ya sa mu dace. A jihar Kaduna, kamar yadda na saba faɗa, jiha ce da ta tara abubuwa da yawa. Komai kake so akwai a cikinta. Akwai 'yan wuta, akwai 'yan aljanna, akwai 'yan tozon la'arafi. Na san cewa an daɗe ana tattauna maganar na samu damar halartar garin Kaduna. Sau da dama akan kira ni a waya, matasa daga cikin Kaduna suna tambaya ta cewa wato sun ji ana sanarwa cewa zan zo Kaduna da sunan wa'azi. Amma sau da dama in suka sanar da ni sai in ce musu to gaskiya ni ma a bakin ku na fara jin maganar. To wannan ya nuna cewa an yi ta shirya wa'azuzzuka da dama a cikin garin Kaduna. Watakila an aika min da gayyata, an ɗauka gayyatar ta same ni alhali bata same ni ba, ko kuma ta same ni amma na ba da uzuri ba zan samu damar halarta ba. Watakila uzurin Bai iso ga zuwa ga su masu gayyatar ba har suka kai ga matsayin fara sanarwa. Amma na san akwai walima da aka shirya za a gabatar a nan cikin garin Kaduna, wacce Sheikh Rabi'u Daura da kansa ya kira ni a waya, ya ce ga walima ta taso kuma walfauru da gaggautawa fararun farilla ne. To mun tsaye da rana akan zan taho zuwa Kaduna, amma sai aka samu rikici a Jos wanda ya kawo ko ina ana ɗarɗar. Wannan yasa aka buƙaci a ɗaga wannan taro saboda wannan munasaba. To wannan kusan in ce shine program da na sani a nan wannan watanni a garin Kaduna wanda aka shirya da sani na da amincewa ta. To kuma sai wannan program shi ma Sheikh Abdul Basir Isa unguwar mai kawo abin nan tun kwanaki yake ta yi mun magana, yake cewa magana nan tana da ƙarfi fa da hannun su Sheikh Rabi'u Daura ne a ciki. Na ce to ayi haƙuri dai, idan aka samu lokaci a cikin timetable namun Allah ya da za mu sa wannan lecture a Kaduna. Kuma Allah ya ba mu iko muka sa ta a yau ranar Lahadi, kuma gashi Allah ya ba mu ikon cikawa. Jiyawar haka muna garin Doguwa a cikin jihar Kano. Yau ga mu a Kaduna, gobe da ƙarfin Allah za mu dirka cikin garin Zaria mu ga me zai faru a cikin garin. To amma kada ku manta, munasaba wacce ta tara mu a wannan dare aure ne na ɗaya daga cikin 'yan uwanmu, abokananmu matasa, Ustaz Suleiman Yusuf, wanda ya lallaba ya samu wata amarya Malama Ruqayyat Yusuf, sai ya aure kamin a Ankara. To a bisa wannan munasaba ne aka shirya ainihin wato wannan walima. Ina addu'a Ustaz Suleiman Yusuf da amaryarka Ruqayya, Allah ya sa wa auren ku albarka.
Amin.
Allah ya azurta ku da zuriya tayyiba.
Amin.
Akwai addu'a da na saba yi wa angwaye, kai ma Ustaz Suleiman ina maka wannan addu'a. Allah ya sa amarya Malama Ruqayya ɗa na farko da za ta fara kawo mana duniya ta kawo mana Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna. Ɗa na biyu sai ta haifo mana limamin Turnuku Sheikh Abubakar Giro Argungu. Ɗa na uku sai ta haifo mana shahidi Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano. Ɗan auta kuma ga wani gangaren daga Daura, sai ta daure sai ta kawo mana shi. Daga nan in ta ga dama ta bari haka, in ta ga dama ta tsaya, mu bamu da matsala, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. To amma ku saurara, wato kun san wato kakar 'yan bidi'a ta kusa ta kama, watan kakar 'yan bidi'a ta kusa ta tsaya. A saurara, a saurara, a saurara, a saurara. Matasa ya haƙuri, a saurara. Kuma idan ba ku manta ba, a cikin garin Kaduna muke. Kuma dama na faɗa muku babu abin da babu a cikin garin Kaduna. Yawanci masu alkyabba ba guga ɗin ta nan suke ɗan lallaɓo haka. Duk da cewa na fahimci wani abu guda ɗaya, na fahimci cewa ruwa ya ƙare wa ɗan kada bai gama wanka ba. Wato malaman bidi'a na gane sun gudu sun bar ladansu. Wato yanzu na gamsu cewa mun yi defeating ɗinsu intellectually. Wato na gane ba su da sauran hujja, an musu hands up, hands down. Shi yasa malamai yanzu sun ja da baya, malamai sun gudu. To in sun gudu ma mu ba bari za mu yi ba, za a ci gaba da rakawa. Saboda haka darasinmu na yau, tun da cikin garin Kaduna muke, yana da take. Taken darasinmu na yau shine shure-shure baya hana mutuwa. A takbir, a takbir, a takbir. Wato akwai abin da yake faruwa. Ba da dadewa ba nake karantawa a jarida Almizan. Akwai lokacin da za mu zo mu magana a kanta. Muna kan hanya, kar ku ji mun yi shiru ko mun yi shiru ne, ba mu ƙyale ba. Ba mai surutun banza da sunan addini akan mu Musa ido mu ƙyale shi, ba mu bari.
Insha Allah.
Ba mu bari sai mun yi magana. Ita ma za mu iso kanta, domin ka'ida ce ta jarida. Aikin jarida a Najeriya da duk ƙasashen duniya shine dole ka yi balancing na labari. Idan ka je kai hira da wani ɗan adawa, Ya zazzagi wanda yake adawa da shi, ya faɗi abin da ya ga dama. To ka'ida ne dole ka zo ka yi fira da wanda shi kuma aka soka, ka bashi chance na ya kare kansa. Wannan shine ka'ida na aikin jarida. Wannan yana cikin wato ethics na journalism. Doka ce, ka'ida ne. To amma dama na san akwai haɗin baki tsakanin shi a duniya da sufancin duniya. Wato wannan haɗin bakin ne aka yi, shi yasa 'yan Shi'a suka lallaba suka yi fira da wani katon mushiriki, ya faɗi maganganun da ya ga dama a kanmu, kuma mu ba a zo an yi fira da mu a ji ta bakinmu domin mu kare kanmu ba. Kar ku ɗauka shiru muka yi, ba shiru muka yi ba. Ita wannan ajanda muna isowa kanta. Abin da ya sa ba mu fara bata muhimmanci sosai ba, domin an taɓa mu a ciki, mu ranmu ya fi ɓaci in aka taɓa Allah. Shi yasa yanzu ma ta inda aka taɓo Allah nan za mu fara da shi, amma wancan gefen ma sai mun zo mun yi saitin hamma da gyaran kafureto da ƙarfin Allah. To amma a cikin bayanan da ake faɗa, shi mutumin da kansa yake cewa wannan fitinannen yaron na Gombe wanda an haife shi a garin Kuri, ɗan gidan Haruna ɗan Koli, wai babana ɗan Koli ne. A saurara, a saurara, a saurara. Ba akan wannan ne nake so ne magana ba, lokacin yi magana akan wannan bai zo ba. Sai ya ce ya fi kowa iya sharri da zagin waliyai da ɓata waliyai da yi musu sharri. Wai ni ne wanda na fi kowa ƙwarewa akan wannan. To wannan shi yasa akwai buƙatar mu tattauna wato me ake cewa walittaka. Ita kalmar walittaka akwai buƙatar a yau a cikin wannan dare mu ɗora ta a sikeli na ilimi, mu yi sikirinin ɗinta, mu ga me ake cewa walittaka a musulunci, me ake cewa walittaka a sufanci, domin a gane cewa waliyai muka soka ko shakiyai muka soka. Wa'annan waliyan da suka naɗa wa kansu rawunna, wato farawa muka yi, za mu tafi da nisa, akwai babin da sai mun haska muku kun gane su karara. Amma kamin mu iso kan wannan, akwai buƙata mu san me ake cewa walittaka karan kanta, ya take a musulunci, ya take a wajen sufaye, domin ku gane irin yadda Islam yake kallon walittaka da waliyai, haka sufanci da sufaye suke kallon walittaka da waliyai, ko kuma wata cuwa-cuwa ce da damfara aka shirya. Ba mu da manufar ba wani haushi ko bata wani rai akan wannan, sai dai duk sanda aka shiga haƙƙin Allah, Allah ya sani ba mu shiru, dole sai mun yi magana. Ba mu shiru, dole sai mun yi magana. Allah ta'ala ya sa mu dace. To amma mu ba mu ƙaryata waliyai ba, waliyan Allah akwai su, kuma bayin Allah ne na ƙwarai, manya-manyan bayi masu daraja. Kalmar waliyi kalma ce ta larabci. Kalmar waliyi a larabci tana ba da ma'anoni da dama. Daga cikin ma'anoni da take bayarwa, tana ba da ma'ana ta masoyi, sannan tana ba da ma'ana ta mataimaki, wani wanda zai yi assisting ɗinka ya taimaka maka akan wato wani abu da kake buƙata. Ma'ana ta uku da kalmar wali take da ita shine majibincin lamari, mai damuwa da damuwarka, mai kawo maka ɗauki da agaji a lokacin da ka samu kanka cikin halin kakanikai. Ma'ana ta huɗu da kalmar wali take ɗauka a larabci shine makusanci. Shi yasa idan za a aurar da yarinya sai a ce a kira waliyinta, ko ba haka ake faɗa ba? Waliyinta nan shine wanda ya fi kowa kusa da ita a alaƙa ta jini. Wannan shi ma kalma ta walittaka tana ɗaukan ma'anar. Shi yasa idan kana karanta Alƙur'ani mai girma, zaka ga Allah maɗaukin sarki ya ambaci kalmar waliyai da yawan gaske da kuma ma'anoni mabambanta a cikin Alƙur'ani mai girma. Kalmar ta zo da sigogi masu yawa a wajen malamai manazarta ilimi na Alƙur'ani mai girma. Daga cikin ma'ana da wato ainihin wurare da kalmar wali ta zo, ta zo a cikin Suratul Baqara, a inda Allah maɗaukin sarki yake cewa wala inittaba'ata ahwa'ahum.
ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Idan ka tsallaka gaba sai Allah ya ce Allahu waliyul ladzina amanu.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات
Eh, ci gaba, ci gaba. Eh, idan ka je Ali Imran sai Allah ya ce wallahu waliyul mu'minina.
والله ولي المؤمنين.
Sai wani wurin ya ce qul inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba.
قل إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Sai ya ce me? Wani wurin sai ya ce anta waliyuna.
أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Wani wurin sai ya sake cewa anta waliyuna.
أنت ولينا فاغفر لنا أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون.
Anta waliyuna min dunihim bal kanu. Eh, dawo Ali Imran wallahu waliyuhuma iz hamma ta'ifatani an tafshala.
والله ولي فليتوكل المؤمنون.
Wani wurin Allah ya ce wallahu wa huwa waliyuhum.
وهو وليهم وهو يتولى الصالحين.
Eh, wani wurin ya ce wa zakir bihi an tubsala nafsun bima kasabat laysa laha min dunillahi waliyun.
وذكر به أن تبصر ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
Wani wurin ya ce wa anzir bihi allazina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim laysa lahum.
وأنذر به الذين يخشون ربهم وأنذر به الذين يخشون ربهم وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم
Eh, ai ba ta yi ba sai ka kawo ta daidai. Eh,
من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
wani wurin ya ce wa man yattakizi shaytana waliyan
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
nan mubina. Kun ga nan gurin kalmar wali ta zo da kalmar waliyu ko? To wani wurin kuma sai ta zo da kalmar wato auliya'u, kamar inda Allah ya ce jam'i na wali din kenan, ba mufrad ba sai ta kawo shi da jam'i. Kamar a can waccan aya da Allah ramma ya karanta mana inda Allah ya ce wallazina kafaru awliya'uhum dagut.
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات.
Eh, to tsallaka suratul anfali.
إن ولي ألا إنما وليكم الله
A'a, anfali muka baka, mun baka address sai ka kawo ta. A baka liket ka bani Kaduna. To wa ma lahum alla yu'azibuhumullahu.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدونهم عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Aha. Sai Allah ya ce me? To je ka suratu Yunusa, ala inna awliya Allahi.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wai su wane ne waliyan Allah alarama?
الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله.
To menene sakamakon su? Eh. To dawo suratul Nisa'i.
إنما وليكم الله ورسوله.
Ai ka je ma'ida ne, Nisa'i muka kai ka. A takbir.
Allahu Akbar.
Ya baka likes? Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizul kafirina awliya.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من عليكم سلطانا مبينا.
To kasa, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizu aduwwi wa aduwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء.
To je ka Suratul Anami.
الله أكبر، الله أكبر،
A takbir. Ya ka hada mun da daura?
الله أكبر.
Ya a baka liket An'ami. To wa qala awliya'uhum
وقال أولياؤهم ما كنتم إيانا.
min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd wa balagana ajalana alladhi ajjaltana.
وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي عجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله.
Allah. Ku saurara. Duk wannan kalmar wali da auliya da sauransu da suka zo a cikin wayannan ayoyi da muka karanta sun zo da ma'anoni masu yawa. Wani wurin su ba da ma'anar masoya, wani wurin su ba da ma'anar mataimaka, wani wurin su ba da ma'anar majibinta lamari, masoyan ko su ba da ma'anar masoya na ƙwarai ko su ba da ma'anar masoya na banza. Abinda kawai nake so na nuna mana a ciki shine kalmar wali ba kalma ce baƙuwa ba, kalma ce da Alƙur'ani mai girma ya ambace ta a wurare masu yawa. To amma a musulunci idan aka ce wali da ma'ana da muke magana a kanta, a ce waliyin Allah, a ce wane waliyin Allah ne, to ma'anar shine wane masoyin Allah ne, ko kuma wane mai taimakon addinin Allah ne, ko kuma wane makusanci ne ga Ubangiji, wato yana ƙoƙarin aikata ayyuka da suke kusantar da ɗan adam zuwa ga Ubangiji. Domin waɗannan ma'anoni guda uku su ne ma'anoni da Ubangiji yake jingina kansa zuwa ga bawa da sunan walittaka, ko ya jingina bawa zuwa gare shi da sunan me? Da sunan walittaka. Idan ka ɗauki misali ma'anar mai taimako, ayar da Allah ya karanta mana, Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. Duba tafsirai da za ka gani, za ga Allahu waliyul ladhina amanu, ay Allahu nasirul ladhina amanu. Allah mai taimakon su wane ne? Mai taimakon masu imani ne. Wani wurin za ka ga ta ba da ma'ana mai jibintan lamari na gaba ɗaya, kamar inda Annabi Yusuf yake cewa rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadith fatira samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Kaga anta waliyyi, kai ne majibincin lamari na, fi duniya, a duniya, wal akhirah, haka kuma a ina, haka kuma a lahira. Kamar wani wurin ta ba da ma'anar masoya, kamar inda Allah madaukin sarki ya hani ga masu imani su riƙe kafirai a matsayin mai masoya. Allah kuma ya nuna masu imani masoyansa ne. Ala inna auliya Allah ai ahbaballah, masoyan Allah madaukakin sarki, masu kyakkyawar alaka da Allah madaukakin sarki. Wayannan su ne ma'anoni guda uku da kalmar walittaka idan aka zo amfani da ita a cikin Alkur'ani mai girma, wato ake amfani da ita da wannan ma'ana ta nuna a ce wane waliyi ne na Allah Maɗaukakin sarki. To amma Alkur'ani mai girma sai bai bar mu a cikin duhu wajen gane wa ake ce waliyi ba, sai ya ba da cikakken definition na waliyi domin a gane wa ake ce waliyi, ya kuma za a yi a gane shi, me kuma yake sa mutum ya zama waliyin Allah Maɗaukakin sarki. Ƙur'ani bai bar abin a dukunkuna ba, balantana har a bar mutane kowa ya je ya tana da kansa, yana ba kansa irin nau'in walittaka wacce ainihin wato ya ga dama. Aya da Allah ya karanta mana, Allah maɗaukin sarki a cikin suratu Yunus sai yake cewa ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Waliyan Allah la khawfun alaihim, babu tsoro a gare su, wa lahum yahzanun, sannan ba sa bakin ciki. Malamai suka ce yayin da suka zo mutuwa ba tsoro tattare da su, dan za su je wajen waye? Za su je wajen masoyinsu. Kenan wanda zai je wajen masoyinsa, yaya akwai tsoro? Babu tsoro. Ka ɗauka ko saurayi da ya samu wata yarinya yana tsananin santa, yana ƙaunata kamar ya faɗa rijiya. Idan ya je ƙofar gidansu ya yi sallama cewa ta fito, al'ada ce ta 'yan mata, in saurayi ya sallama ba za su fito da wuri ba saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko dai a ɗan riƙe aji, dalili na biyu kuma a ɗan yi wata 'yar kwaskwarima ta gaugawa domin a ɗan ƙara fasali, a ɗan barbaɗa, a shafa, a goga.
Na'am, dan jinkirin da ta yi kamin ta fito, za ka ga wannan saurayi ya ganawa ya kagara. In ta yi minti 15 sai ga kamar awa ta yi saboda zakuwa. To yayin da mai imani zai mutu, zumuɗin da yake na komawa zuwa ga Allah ya fi zumuɗin da wannan saurayi yake yana so ya ga masoyiyarsa. Wannan shine ma'anar la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba sa bakin ciki saboda ci gaba suka samu, ba ci baya ba. Ci baya shi yake kawo bakin ciki. Duk abin da suka bari a duniya, Allah zai ba su wanda ya fi shi. In ya bar gidansa na suminti, a bashi abniyatun min zahabin wa abniyatun min fidda. In ya bar gidansa, wato ƴaƴansa da sai sun yi kwalliya za a yi sha'awar su, a bashi wildanun mukalladun idza ra'aitahum hasibtahum lu'lu'an mansura. In ya bar matarsa ya duk nunu, a bashi hurun ain. Malamai suka ce ba a cewa mace hur, kamar yadda Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake faɗa, sai ta cika wasu sifofi. Ba a cewa mace hur sai idan fara ce. Bakar mace dukkanta ba a kiranta hur sai idan fara ce kal, fara ce tas, a lokacin ne ake ce mata hur. Ba a cewa kuma hur farar kuma farin da ya sirka da ja, domin irin wannan farin ya fi kyau a wajen mace, ba wai ta fari fat kamar jininta ya kare ba. Ba a cewa mace hur dukkanta sai tana da manya-manyan idanu. Idan idanunta 'yan ƙanana ne haka kamar na zakara, ba za a ce mata hur ba. Ba a cewa mace hur ko da idanun nata manya ne sai idanun sun zama farare, wajen farin fari ne kal, wajen bakin baki ne wuluk. Sai ta cika wa'annan siffofin kamin a kira ta da hur. To Allah ya masa tanadin irin wa'annan aljanna. Ya samu ci gaba ko ya samu ci baya? Ya samu ci gaba. Kun ga babu matsala kenan, ba bakin ciki, babu damuwa. To Allah ya ce inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Wato saboda kar wani dan cuwa-cuwa ya cuwa-cuwa, sai Ubangiji ya haska mana dan mu fahimta. Kamar an tambaya su wane ne waliyan naka ya Allah, sai Allah ya ce allazina amanu, su ne waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, sannan suka zama masu kiyaye dokokin Allah. Kenan sharaɗin zama waliyi sharuɗa ne guda biyu, al-iman wa taqwa. Imani da me? Da jin tsoron Allah. Idan mutum ya cika wa'annan siffofi guda biyu, ko mun yadda waliyin Allah ne ko ba mu yadda waliyin Allah ba, waliyin Allah ne. To sai dai matsalar da ke faruwa, imani a ina yake? Imani a cikin zuciya yake. Mu sai dai mu maka kyakkyawan zato, sanin haƙiƙanin imaninka da tsayawarka kan dokokin Ubangiji, wane ne zai iya bada wannan shaida? Allah maɗaukin sarki zai bada shaida. Sai dai mu ya halatta mu maka kyakkyawan zato a bisa abubuwa da muka gani sun fito daga wajenka na zahiri. Allah ta'ala ya samu dace. Kenan wayannan su ne siffofi da ake gane walitaka da su. Shi yasa idan kuka karanta Alfurqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish shaitan, wato raba bambanta zare da abawa tsakanin waliyan Allah da waliyan shaitan. A ciki Shekul Islam Ibn Taimiyya sai yake cewa wato waliyan Allah masu daraja ta kololuwa su ne sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su ne Ƙur'ani ya musu shaida da imani, Ƙur'ani ya musu shaida da kiyaye dokokin Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu shaida da imani, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu shaida da kiyaye dokokin Allah maɗaukin sarki. Kuma kamar yadda sai da Allah ya kalli zukatan mutanen duniya ya ga ba zuciya mai tsarki kamar zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zaɓe shi ya bashi darajar da ya bashi. Haka sai da ya kalli zukatan mutanen duniya ya ga ba zuciya mai tsarki kamar zuciyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamin Allah ya zaɓo su ya sa su sune abokan annabi, su ne mamunsa a masallaci, su ne abokan cin tuwansa, su ne abokan gaisawarsa, ‘ya'yansu ya aura, ‘ya'yansa su ya aurarwa, su suke raka shi wajen jihadi, suke fita da shi da daddare, su dawo da shi, su koma da shi, su je kasuwa da shi, su wannan su wane ne suke yin wannan? Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da Allah ya zaɓo su tukuna kamin ya mai da su sahabban wa? Ya mai da su sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa su ne waɗanda suka fi kowa zama waliyan Allah na gaskiya. Ina fata an fahimci wannan. Daga nan kuma a ciki sai waɗanda suka biyo bayan su da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. To waɗannan akwai waliyan Allah a cikin su, akwai masu tsoron Allah kuma masu me? Masu imani. Wannan shine mafhum na walitaka a ka'ida ta addinin musulunci. Sai dai su waliyan na Allah maɗaukakin sarki su ma mataki-mataki suke da shi, suna da matakai guda biyu. Akwai waliyai masu daraja ta ƙololuwa, akwai waliyai masu daraja ta tsakiya. Wato waliyai masu daraja ta ƙololuwa Wato Allah ya ambace su da sunaye da yawa a Qur'ani mai girma. Haka su ma matakin waliyan masu bi ma wa'annan, su ma Allah ya ambace su da sunaye da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Zaka ga a wani wurin waliyai masu daraja ta ƙololuwa sai Allah ya kira su da wato sabiqun bil khairat. Waliyai masu darajar da bata kai wa'annan ba sai Allah madaukin sarki ya kira su da muqtasidun. A inda Allah madaukin sarki ya ce thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا.
Na'am.
فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
To kun ga muqtasidun waliyai masu mataki na ƙasa kenan. Sabiqun bil khairat su kuma wa waliyai masu mataki na sama. Wani wurin waliyai masu mataki na ƙasa sai Allah ya kira su da ashabul yamin. Waliyai masu mataki na ƙololuwa sai Allah ya kira su da as-sabiquna as-sabiqun. Kamar yadda Allah ya ce wa kuntum azwajan salasa.
وكنتم أزواجا ثلاثة.
Yawa.
فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة.
Sannan
وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة.
sai Allah ya ce me?
والسابقون السابقون.
Kun ga ashabul maimana wa'inda ƙarshen sura aka kira su da ashabul yamin, waliyai masu mataki na ƙasa kenan. Waliyai masu mataki na ƙololuwa kuma su ne as-sabiquna as-sabiqun. Haka aka kira su a farkon surar kuma haka aka kira su a ƙarshen surar. Wani wurin waliyai masu mataki na farko sai Allah ya kira su da al-abrar. Waliyai masu mataki na ƙololuwa su kuma sai Allah maɗaukin sarki sai ya kira su da ibadullah. Shi yasa ya ce innal abrara yashrabuna min ka'asin.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
To ba mu na ƙarshen na ƙololuwa.
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Yashrabu biha tafjira. Allah ya ce innal abrar, lalle al abrar waliyai masu mataki na farko kenan. In kiyama ta tsaya yashrabuna min ka'asin, suna sha daga wani kofi. Malaman masana harshen larabci suka ce ba a kiran ka'as kofi sai an zuba abin da za a sha a ciki. In empty ne kofin ba a ce masa ka'as, sai an cika shi da wani juice kamin a kira shi da ka'as. To yashrabuna min ka'asin, akwai wani kofi da kofin an zuba musu wani juice za su sha shi a ranar tashin alkiyama. Wannan juice da aka zuba musu za a masa mix da wani juice wanda ya fi shi tsada. Shi wancan juice din sunansa kafur, shi yasa aka ce kana mizaju ha kafura. Shi wannan juice da ke cikin wannan kofi da kafur za a masa mix, kafur din ya fi shi tsada saboda waliyai ne su masu mataki na farko. Sai Allah ya ce shi kafur ɗin nan mai tsadar ainan wani marmaro ne ya shirabu biha ibadullahi, wanda ibadullahi waliyai masu daraja ta kololuwa su zallasa za a ba su su sha, su ba min za a yi musu ba.
Allahu Akbar.
Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa yumzaju li ashabil yamin wa yashrabu bihal muqarrabuna sirfa. Ashabul yamin waliyai masu mataki na farko su mis za a musu, ba za a ba su zallarsa ba dan matsayin su bai kai ba. Amma wa yashrabu bihal muqarrabuna sirfa, al muqarrabuna wato su ne waliyai masu mataki na kololuwa, su kuma za su sha shi ne sirfa, zallarsa za su sha ba mis za a musu ba. Wayannan su ne matakai guda biyu da Alkur'ani mai girma ya kasa mana waliyai. Ina fata an fahimci wannan, wanda wannan ita ce aqida tawa ta ahlus sunna wal jama'a. Sai dai waliyi abin da yake mai da shi waliyi shine bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don Annabi shi yafi kowa imani da karantar da imani, shi yafi kowa takawa da me da karantar da takawa. Ba dama waliyi ya ce ni ba sai na bi ta ofis ɗin Annabi ba, ina da wata hanya tawa, ina da wata hanya tawa da ta nan zan iya zuwa in karɓo sako daga wajen Allah, in bauta wa Allah ba sai na sha wahala na bi ta ofishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Babu dama wali ya faɗi wannan. Me kuke mika mana cikin masallaci? Na'am, a daina, ana ɗauke mana hankali. Babu dama saboda kai waliyi ne kawai ka ce kai ga wata hanya da zaka bi ka karɓo sako daga wajen wa? Daga wajen Allah madaukin sarki. Shedanci ne da a warware taka ƙarya da ake a halin yanzu. Wai ka ji mutum ya ce shi ba sai ya bi Qur'ani ya yi aiki da hadisi ba, wai wannan ai ilimi ne da aka samo daga matattu. Su ilimin su ilimi ne daga hayyul la yamut.
Su ilimi ne na milladunni, kai tsaye suke karɓo kayansu daga wajen Allah. Duk wanda ya faɗa maka wannan kafiri ne original. Abinda wai suke kafa hujja da shi wai shine kissar Kadaru, abin Kaduru da Allah ya ce walaqad atainahu min ladunna ilma, mun bashi wani ilimi daga wajenmu shi Khaduru. Na'am, wa atainahu min ladunna ilma, da wannan suke kafa hujja. Sun gagara gane cewa Khaduru an yi ma saɓani tsakanin malamai cewa annabi ne ko ba annabi ba ne. Idan annabi ne dama yana da daman ya karɓo kai tsaye daga wajen Allah ko bai da daman ya karɓo kai tsaye daga wajen Allah. Shi yasa duk inda dan bid'a yake a duniya bai da Khaduru annabi ba ne. Har saɓani da Ahlus sunna suka yi, ba zai taɓa yadda da wannan ba, dan da wannan yake so ya fake yayi cuwacuwar da zai ya ce to ga ƙaramin waliyi ma waliyin zamanin Annabi Musa, Annabi Musa ya kai Annabi Muhammadu, a ce a'a, to kaga waliyin zamanin Annabi Musa ba zai kai waliyin zamanin Annabi Muhammadu ba, to kaga shi ma wancan ya karɓo balle mu, ai mu namu mu ma milladunni ne. Sai ɗaya kenan a saurara. Sannan abu na biyu, kaddara cewa shi Khadru ba annabi ba ne, bai bi shari'ar Annabi Musa ba, yayi aiki da saba shari'ar Annabi Musa. Annabi Musa ga mutanen duniya gaba ɗaya aka kawo aiko shi ko ga bani Isra'ila kawai? Ga mutanensa aka tura shi ko ba ga mutanensa ba? Ga mutanensa kaɗai aka tura shi. Annabi Muhammadu ga
Duniya.
Ga su aka tura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? A ku bari Qur'ani ya ansa mana.
أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض.
Wa awhayna ilayka hadha alqur'ana li wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balagh.
إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Allah ya ce ba mu turo ka ba sai ka fatan linnasi. Hadda wali a ciki ko bai ciki? Inni rasulullahi ilaikum jami'a, ba a ce kullukum ba, ba lokaci akwai kullun kulliya, akwai kullun juz'iyya. To kaga wannan to jami'a ita ba juz'iyya ba ita. Allah ka mana maganin yan ciwa-ciwa.
Amin.
To kenan akwai wanda ya isa yanzu ya so ce shi ba sai ya bi ta ofishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan yasa duk shegantakar da suka yi sai su ce ai su babu ruwansu da abin da ke nan, su suna karbowa kai tsaye daga Allah. Kaji mutum ya ce haddasa ni kalbi an rabbi azza wa jalla, zuciyata ta bani labari daga wajen Ubangiji na mai girma da ɗaukaka. Shi kai tsaye zuciyarsa take karɓo masa. Ina karanta karama wani shehi, wai an zo an masa fatawa akan wata matsala da take da alaka da ahlullahi. Wai sai aka ga ya kalli gefen dama, ya kalli gefen hagu, sai aka ga ya kalli kirjinsa, sai ya ansa tambayar. Sai aka ce akrama kallah, muka ka kalli dama ka kalli hagu kamin ka ansa. Sai ya ce ai dama da kuka ga na kalla, na tambayi mala'ikan da ke gefen dama ne, na ce menene ansa tambayar. Mala'ikan ya ce wannan ilimin ya fi ƙarfin shi, shi ma bai san wannan ba. Na tambayi mala'ikan da ke gefen hagu, shi yasa na kalli hagu, shi ma ya ce wannan matsala ta fi karfinsa bai santa ba. Ya ce sai na tambayi zuciyata, zuciyata sai ta ansa min tambayar, sai na gane zuciyata ta fi wa'annan mala'ikun na Allah ilimi gaba ɗayansu. Magana tana cikin Addurratul Kharida. Ka ɗauko littafin in nuna maka wurin in baka gani ba, in kuma ka ce ƙarya nake kai ni kotu in je in nuna maka wurin, mu ba mu kwan sai da zaka. Ka ji wani shirgegen matsiyaci wai shi zuciyar shi tafi mala'ikun Allah. A saurara, a saurara, a saurara. Wannan ita ce aƙida ta suwa? Aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a. Wannan shine mafhum na walitaka, shine abin da ke cikin Qur'ani, shine karantarwa ta sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu bari mu zo to mu tattauna ya walitaka take a cikin wato addinin sufanci, yaya walitaka take a wajen sufaye, ya suke kallanta, me ake cewa walitaka. Wato wai abin da yawa ne wai mutuwa ta je kasuwa. Wato shi kansa sufancin muna da buƙatar za mu yi lakca ta musamman a kansa, sufanci a sikelin Qur'ani da hadisi, domin ku gane me ake cewa sufanci a farkon karni, da za ku ji wasu manyan mutanen kirki a baya an danganta su da sufanci. Sannan da sufanci na cuwa-cuwa wanda 'yan baya suka kirkiro shi, wanda shi ne yake baje kolinsa a duniya. Wannan ma tana buƙatar lakca mai zaman kanta. Sannan akwai buƙatar su gingima gingiman sufayen da wayannan manya-manyan malaman, ku gane mafiya yawan su wayannan shehunan ƙaryar da waliyan ƙaryar shakiyai ne. Za mu zo wata mu muku lakca ta musamman a kansu.
Za ku ji mazinata da 'yan luwaɗi a cikinsu, har wanda ya zina da jaka a cikinsu, sai na karanta muku da littafi. Wa'anda aka naɗa musu rawani aka ce su ne manyan waliyai. Kuma littafi zan karanta maka in baka wurin, ba ni na rubuta littafin ba. In kuma ka ce babu magana, ka kamo ni in nuna. In kuma ka yadda akwai ta, ka kare ta. In ko ba za ka iya karewa ba, ka musulunta. Ya abin da ya saura kawai kenan. Su 'yan bidiya, kalmar walittaka wani matsayi ne da suka ba wasu daga cikinsu, kuma kowa shi ke naɗa kanshi da kanshi, kuma ya zaɓi irin matakin da yake so ya naɗa wa kanshi. Su yadda kalmar walittaka take a wajensu kenan. Saboda haka su a wajensu waliyan Allah wasu mutane ne na musamman da suke iya karɓo saƙo kai tsaye daga wajen Allah. Bayan suna iya karɓo saƙo kai tsaye daga wajen Allah, sannan matsayinsu ya kai su ma suna yin tasarrufi a cikin duniya. Sai dai kowa a cikinsu akwai gwargwadon irin tasarrufin da zai yi, gwargwadon girman walitakashi. Akwai wanda tasarrufinsa ya kai matsayin da zai iya sa a yi ruwan sama, amma ba zai iya sa damuna ta yi albarka ba. Akwai wanda matsayinsa ya kai zai iya sa a yi ruwan sama kuma damuna ya sa ta yi albarka. Akwai wanda matsayinsa ya kai zai iya sa kaza ta yi kwai, amma ba zai iya sa ta kyankyashe ba. Akwai wanda matsayinsa ya kai wannan. Akwai wanda na iya kawo sanyi, bai iya kawo zafi. Akwai wanda na iya kawo zafi, bai iya kawo sanyi. Akwai wanda na iya sa matarka ta ciki, amma bai iya sawa ta haihu lafiya ko ba ta haihu lafiya ba. Akwai wanda zai iya sawa ta haihu lafiya. Akwai wanda yana iya mai da dan wuta ko ya mai da dan aljanna. Duk tasarrufi da ake yi a cikin duniya, kadawar iska, tsirrai, kwari, tsuntsaye, duka su waliyansu su ne suke wannan tasarrufin. Sai dai kowa akwai gwargwadon girman irin girman ofis ɗinsa. Sannan walitakar sai suka kasa ta zuwa wato ainihin mataki-mataki, zuwa wato ainihin kashi-kashi. Wato mataki na farko shine mataki na waliyai gama gari. Su ne waɗanda suna iya ganin Allah, suna iya karɓo saƙonsu kai tsaye daga Allah, suna iya ganin annabi ƙiri da muzu, wato kowa gwargwadon matsayin da wato yake da shi a cikin wannan harkar. Suna iya yin tasarrufi a cikin harkokin da suka shafi duniya, suna iya gafarta maka su sa ka tafi aljanna ko ka tafi wuta, wannan duk suna iyawa. Suna iya sa kai albarka ko baka yi albarka ba, ka rayu ko ka mutu, kai kuɗi ko ka talauce. Wato suna da matakai matakai. Wa'annan su ne matakai da suke da su na waliyai. Saboda haka akwai waliyai wato gama gari, wa'annan su ne waliyai gama gari. To a cikinsu akwai wa'anda a cikin waliyan kuma sun ɗara sauran waliyai wato gama gari wato ainihin daraja, wato su ne ake cewa al'aqadabu, wato su ne kudubi kudubi. Su kudubi, shi kudubi wato ya ɗara sauran gama garin wato ainihin waliyai. Tasarrufin da kudubi yake iya yi a harkokin duniya, sauran gama garin waliyai ba za su iya yin irin shi ba. Ina fata an fahimci wannan. Zai iya aiken mala'ika ko ya sa shi aiki ko ya bashi umarni, zai da iya irin wasu tasarrufat wato a cikin wannan duniya da ake ciki. Aikace-aikacen da Allah ke yi irin su talautawa da azurtawa da waye, su al'aqadabu duka suna da daman da za su iya yin irin wannan. Wannan shine waliyi mai mataki daraja ta biyu a wajen ainihin wato sufaye. To bayan waliyi mai mataki na biyu wa'inda ake cewa aqdabu, sannan sai akwai wasu nau'in waliyai guda biyu wa'inda su manya-manyan waliyai ne su ma. Akwai al'afradu, sannan akwai mafatihul kunuz. Su al'afaradu su ma wasu nau'uka ne na waliyai na musamman. Haka su ma mafatihul kunuz su ma wato wasu waliyai ne su ma na musamman a cikinsu. Shi yasa idan ka karanta Addurratul Kharida shafi na 47, sai suka ce su waliyai waɗanda ake cewa al'afaradu, suka ce wato wa ammal kawasul auliya, wato waliyai na musamman, manya-manyan waliyai waɗanda ake cewa al'afarad da ainihin wato mafatihul.